Shehu Dahiru Bauchi, distinguished students, ladies and gentlemen, you are welcome to this memorable and remarkable event that is unfolding since it have been unfolding since this evening. Something that is of great significance in the history of educational development here in Kano. It is indeed not a surprise that His Excellency is able to achieve this feat within this short period of time. His foresight has led to these two great events that will forever be in our minds as one of the leaders of educational development in Kano. You are welcome to this great event, and it is historic for a number of reasons that he is fulfilling his promise of carrying out the good work of our Jagora in the person of His Excellency Engineer Rabiu Musa Kwankwaso. Kwankwaso has, of course, laid this foundation. And I think, Malam, I don't want to poke nose into your area, but I think they said, "Ma dalla alal khairi kafa'ilihi." He whoever becomes the source of an event that is good is had the same reward with the person that is doing the same good, this good deed. So Jagora and His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf are sharing in this monumental reward of educating our people, our citizens here in Kano. You see, education is important even to our religion. I think the first verse that was revealed to Muhammad was the command that he should read, Iqra. And in his hadith also, he said, "Talab al-ilmi min al-mahdi ila al-ahadi." You seek knowledge from your birth cloth up to your grave. And he even commanded us to seek for knowledge from Saudi, from Mecca up to Sin, that is China. So the fact that he is sending you to various countries to seek for knowledge is a testimony and belief of that hadith. So may Almighty Allah reward you abundantly. And of course, your parents who sowed this seed that we are benefiting today. May Allah reward you abundantly. May Allah be with you in all your dealings to make sure you make Kano a better place than you met it. And we pray that the knowledge that you are seeking will be of immense benefit to Kano State and to the country and Africa in general. You have to achieve a kind of excellence that will be portrayed maybe in the incoming or next generation, in fact. During his last speech this evening, I think he calls Professor Ali Isa one of the youngest professors that I know of today. The associate professor is a professor. So please, make sure that you pay this good deeds by doing the good deeds. You know, they said in Arabic there is godiya kala biyu ce. Akwai shukur, akwai hamdu. Haka ne, malam? Akwai shukur, akwai hamdu. Shukur za ka yi ta da baki, hamdu za ka iya yi ta da baki. Amma shukur a aikace ake yi. To the best way da za ku nuna kun gode wa Alhaji Abba Kabir Yusuf shine by excelling in your choosing endeavor. May Allah protect you from the various destinations that you are leaving tomorrow. And may Allah make the knowledge that you seek beneficial to humanity in general. Assalamu alaikum, Your Excellency.
Alaikum assalam wa rahmatullah. That has been the welcome address by the Chief of Staff, Kano State Government House, Alhaji Shehu Wada Sagagi. So before I call the next speaker, I would like to introduce another important personality in our midst. As we are aware, the Kwankwasiyya movement is not only in Kano, but it cut across everywhere, not only in Nigeria, but across the world. Very close to us, in the North Central, we have a very important personality in person of Alhaji Dr. Abdul Hamid Tambarin Kagara. He was the former Commissioner of Information, Niger State, and former Commissioner of Education. He is the chairman Kwankwasiyya North Central, and he doubles as the NNPP chairman, Niger State. It is my pleasure to introduce Dr. Abdul Hamid. Thank you very much. So with your kind permission, I will also invite the Commissioner for Higher Education, Dr. Kofar Mata, to make a brief remark. Commissioner.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Your Excellency, sir, the Chairman of the Executive Council and the elected Governor of Kano State, Alhaji Abba Kabir Yusuf, the Chief of Staff, Alhaji Shehu Wada Sagagi, the National Party Chairman, our own party, the NNPP, Alhaji Abba Kawu, our distinguished invited guests all the way from foreign country, members of the Executive Council, special advisors to His Excellency, all political appointees, scholars, parents, media, security personnel, assalamu alaikum. Shugabana, gwamnanmu, gwamnan Kanawa, wannan muhalli ne na nasiha, duk da ita nasiha za a yi ta concurrently ne tare da dinner saboda a taƙaita lokaci. Masu bada abinci za su ci gaba da bayarwa kuma ana ci ana sha, wala Allah ɗan abin da za a faɗa ma zai fi shigar mu. Wannan dai yana daga falala da baiwa ta mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf da ya bamu a wannan rana. Muna taya ka farin ciki da godiya na murnar wannan programs da ka fara yi. Gashi ma programs ɗin ya ninka shi na babanmu Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, domin ya yi 5 da 1, yanzu ka yi 1001. Insha Allah muna sa rai tun da kai ka gaje shi, to in Allah ya da ayyukan ma sai ka ninninka su. Mune maka fatan alkhairi, Allah ya tsara mutuncinka da lafiyarka, Allah ya taimake ka da iyalanka da kuma dukkaninmu da muke ƙarƙashinka da jama'ar Kano gabaki ɗaya. A gaskiya na ji daɗi wannan rana babban, amma akwai Dr. Salisu Dambazau wanda yake scholar ne na gani na faɗa, wanda ya karatu a India, ya masters a India, ya kuma digirinsa na uku a India. Sannan kuma na san shi mai jajircewa ne, ya daɗe yana taimakawa. Suna daga cikin mutanen da idan muna aiki a sakatariya ta Kwankwasiyya, in transfer ta ta makale ko na shige limit ɗina, saboda tsabar son su da tsarin ba su ma san me zai faru ba, amma sai ka ji kawai sun ce ina account ɗin. Suna ban mamaki saboda imaninsu da tsarin nan. Sai ga ba ɗan ara min miliyan 1, miliyan 2 kafin in tashi ba, sai ga na ba su ayyuka na miliyoyi sun yi cikin imaninsu da wannan tsarin. To na tabbatar zai taimaka wajen yi muku nasiha da kuma dabaru na zama a ciki. Sannan na san lokuta da yawa da 'yan uwa suka shiga matsala a India, wannan Salisu Dambazau ɗin shine ya fitar da su ta hanyar ya ba wasu kuɗi kyauta kuma ce. Sannan duk abin da ya samu matsala ko yaƙi kuka tafi, zaka ga kun tafi yaƙi tare, amma jarumta kala kala ce. Wani sai an taimaka mishi zai iya yaƙin, wani kuma shi zai yaƙin nasa kuma ya na ɗan uwansa. Wannan shi Salisu Dambazau yana cin irin wannan sun Allah da zai ba ku shawarwari. Amma kafin nan ina so in tabbatar muku da cewa ita harkar nan da kuka shigo gumin wasu ne. A 2011 wasu ne suka yi ƙoƙari suka kawo tsarin nan na Kwankwasiyya. Wannan tsari na Kwankwasiyya ya zo ya ɗau nauyinmu karatun nan. Kamar ni ne digiri na uku, kuma ni ne wanda na fara gama wannan digiri na uku a wannan tsari. To alhamdulillah, Amma fa cewa ce ta kawo haka da kuma haƙuri da rayuwa. Na ɗaya, tun da ma zan fara digiri, na samu level 2, na samu level 1, amma saboda hangen nesa na ce ni level 1 ɗin ma zan ɗauka. Wanda a lokacin har malaman ma suka ce, ya za a yi ga level 2 kuma in ɗau level 1? Sannan kuma da muka zo harkar nan ta digiri na uku, ni na gama aiki na ƙasa da shekara 2. Supervisor na ya ce min abin da yake so da ni in zo in yi jarabawa, za ma a bani award da kuɗi da waye. Amma sai na hanga na ga cewa in na gama digiri na na uku, tattara digiri a shekara 2, to in na je su America, su Turai, su kuma ba su yarda da wannan digirin ba. Haka na tsaya na daɗa biyan kuɗin makaranta har shekara ɗaya domin in samu shekara 3 in gama PhD ɗina. To amma fa zaman da muka yi, mu mun yi zama ne na 'yan uwa da amana. Farko lokacin da muka je Malaysia yin masters, abin da na fara gaya 'yan uwana, ba zan manta ba, da ni da Dr. Nura Gwadabe, shine domin mun shiga ana ta ce mana za a biya ku kuɗi, ba za a biya ku ba, za a haɗa ku da wahala. Amma muna tsallaka ruwan nan na Malaysia da muka sauka, abin da na fara cewa da 'yan uwana, dama mu 23 ne. Na ce to ne muku alƙawari, in dai abinci ne da kuɗin makaranta, dukkanin ku 23 nan ba wanda zai nema. In Allah ya yarda za mu tsaya mu ci da kanmu kuma mu ci da ku, in ma gwamnati bata ba mu kuɗi. To wannan da haka muka fara wannan scholarship. Kuma alhamdulillah muna haka sai gashi an ba mu kuɗin wata 3, sai ga na wata 3, sai gashi ma an ba mu kuɗaɗen mu gaba ɗaya. Mu da wasu ke tunanin ma ba za a ba mu kuɗaɗen mu ba, sai gashi har muna aiko da su gida, muna tafiya kuma muna ganin duniya. Arzikin wannan tsarin na je ƙasashe da yawa. To wannan kaɗan daga abin da nake gaya muku kenan. Sai magana kuma ta riƙon amana da gaskiya. Ina tunanin lokacin da na je masters, sai kasance makarantar za a canja mana makaranta. Amma wallahi kuɗaɗe na, ina jin dala 18,000. Bayan da ba a yi da ni ba, wannan kuɗi a ciro su a raba. Na ce ban yadda ba wannan kuɗi. Bayan wajen wata 8, su gwamnati ma ta manta da su. Amma haka na cike takarda, tana nan na ajiye ta, zan ma rataya ta in kawo ofis. Na sa hannu aka dawo da wajen wannan $18,000 in scholarship. So wannan dan abu ne da hangen nesa da tunani. Kuma da muka zo muna wannan harkar ta, da muka ga cewa ba wani tsari, in dai ma batu Allah muke so, in muka cire farillai, kamar ni nazari ne ma ba ma ta yadda zan bauta Allah sai ta tsarin Kwankwasiya. Haka muka zo muka dinga aiki babu dare ba rana. Wannan harkar ba abin da ba mu yi ba. Mun shige zanga-zanga, mun yi faɗa, mun yi duk abin da ya kamata mu yi a ciki. Amma Allah abin da yake tare da mu kawai imani ne. Ya mutane suna tunanin a baya ko wani bajet ne da mu, ba mu da wani bajet. Kawai imani ne da ganin cewa tunda har jagora yana so ya taimaka wa mutane, tunda har jagora yana so a kafa gwamnati kowa da kowa ya samu, ya zama mana wajibi mu zo mu ba da lokacinmu da duk abin da muke da shi. Kuma haka muka zo muke yi. Alhamdulillahi har muka zo ga wannan gaci. Lokacin da aka ƙwace mana zaɓe na 2019, ba zan manta ba. Bayan mun gama mun yi sallama da jagora, na koma gida, abin da na ce, Allah ya ba mu ikon cin wannan jarabawar. Aiki ya same mu, na ce da Dr. Sani, eh, na ce to yanzu ma za mu fara Kwankwasiya. Saboda haka shekara 4 ce a gabanmu. Haka muka zo muka ci gaba. Kuma wannan tsari, ina ganin ran da aka ƙwace mana abu ma daga Supreme Court, to ranar na kai hoton jagora ofis ɗina a nan Northwest University, aka kafa shi ƙatoto, domin mutane suna tunanin daga nan zan fara ba da haƙuri, sai na ce to yau ma aka fara. Saboda haka daga ranar kuma na mai da shi duk Juma'a ma sai na yi meeting na Kwankwasiya, duk wanda zai koran ya kore ni. To wannan tsari yana da kyau, domin yanzu mu ɗauka kawai a sati biyun nan an yi auren zawarawa kimanin wajen mutum 4,000 sun mora. Ba kawai auren za ka duba ba, an ba da sadaki. Sadakin nan ya je birni da ƙauye wajen mutum 30 30. Saboda haka an tura kuɗi ne kasuwannin ƙauye. Kar ku manta an musu shaddodi. Shaddodin nan ya shiga Kwari, ya shiga Singa, ya shiga ina ne. Kar ku manta an sai shinkafa. Duk wannan da dabara dabara tattalin arzikin Kano ake ɗagawa. An sai atamfa. Sannan kuma an taɓa masu katifa, an taɓa masu katako. Ka duba value chain na katako, akwai waɗanda suke zuwa can kudu su saro shi, a zo a yanka, a zo a ƙera, masu fenti su samu, masu ƙusa su samu, masu shafa su samu. Saboda haka aka yi wannan abu. Ba daɗewa aka ce ga palliatives, aka zo aka raba. Ka duba ka gani, mazaɓa 484, amma a ce duk Kano kowa sai da aka kai buhu 800 8.
Wannan abin ban taba ganin kusan irinsa ba a cikin sai a irin wannan tsari. Sannan kuma kar ku manta, an biya wa 'yan Bells da Ignidum da Alƙalam kuɗi kimanin wajen biliyan 1, wanda yake certificate ɗin wajen mutum 1,000 ya yi hanging. Ga makarantar nan ta Wudil, babu daɗewa 14 ga watan nan mai girma gwamna ya sare kuɗin accreditation wajen miliyan 400. Yanzu kuma ga project ɗin nan naku a biliyan 5 kaɗan ne babu. To jama'a, in ba mu ce mun gode ba, me za mu ce mun yi? Saboda haka ina shawartar ku, ku zo ku joining ƙungiyar mu ta Scholars Assembly. Ba abin da ba mu da shi, kuma kowa ya sa ɗamara cewa shi ma yanda aka yi masa, Allah da zo zai wani. Your Excellency sir, muna godiya a madadin kowa da kowa. Da wannan kuma nake gayyatar shi Dr. Salisu Dambazau a taƙaice ya dan ba faɗi dan ya za a yi a Indiya in an je, domin su dan samu dabaru kuma a ci gaba. Barka a manta, za a ci gaba da ci da sha ne da dinner da sauransu da kankan dai. Duk wannan yana daga cikin arzikin Kwankwasiya. Allah ya ƙara gwamnan mu lafiya. Allah kowa da ya zo nan, Allah ya biya masa bukatun su, ya sanya alkhairi a ciki. Madugu kuma Allah ya kare mutuncinsa, ya kare darajarsa. Kuma da izinin Allah muna nan kamar yadda muke tare da gwamnan mu Balaraban gwamna, haka wata rana za mu tare da shugaban ƙasar mu na Najeriya, Injiniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Assalamu alaikum.
To mun gode, kwamishina na ma'aikatar ilimi mai zurfi, Dr. Kofar Mata. Yanzu zan miƙa abin magana ga Dr. Salisu Dambazau.
Billahi samiul alim min shaitanir rajim. Mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, masu girma, masu manyan manyan makamai a wannan gwamnati tamu mai albarka ta Kwankwasiya. Yau rana ce ta farin ciki. Rana ce wacce ni ma zan iya tunawa a ranar da aka ajiye mu a nan aka yi mana send off irin wannan. Wato a wannan lokacin ba zan iya misalta irin farin cikin da nake ciki ba. So na sani cewa a zuciyar da yawa daga cikin ɗaliban nan, wallahi haka ne, kamar baya ne. Mai girma gwamna, muna godiya, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. A taƙaice, an bani maudu'i mai faɗi, amma kuma babu lokaci. Saboda haka akwai basic abubuwa wanda zan ɗan faɗa, wanda zan ɗan ɗauki lokaci kamar minti 1, 2 a kansu. Sauran kuma dai ma ɗan shafe su. Ƙasar India ƙasa ce wacce ta sami 'yancin kanta a ranar 15 ga watan August 1947. Saboda haka duk shekara sun ajiye wannan rana a matsayin ranar hutu. Sannan kuma akwai ranar da kudanci da arewacinsu suka zo suka haɗu, suna kiranta da Republic Day. Ita wannan Republic Day ranar 26 ga watan January suke yin ta. Ƙasa ce wacce ita ce ta bakwai a faɗin ƙasa a duniya. A yanzu kuma ita ce ƙasar da ta fi kowace ƙasa yawan al'umma a duniya. Dan ana cewa China ce, amma ta fi China, dan tana da population sama da biliyan 1.400 presently. Ta yi boda da ƙasashe guda bakwai ta ƙasa, ta kuma yi ta ruwa da ƙasashe guda biyu. Ta ƙasa kamar Afghanistan, Pakistan, China, Bhutan, Myanmar da Bangladesh da Nepal. Sai kuma ta ruwa akwai Bangladesh, akwai Sri Lanka da Maldives. Tana da jihohi 28. Akwai abin da suke kira Union Territory guda takwas. Su Union Territory ma'anarsu shine ba a yin zaɓe a cikinsu. Shugaban ƙasa ko Prime Minister shine yake da alhakin naɗa shugaba wanda yake so a wannan jihar. So da haka shi zai ruling ɗinta. Tana da yaruka da dama, don duk wata jiha a India tana iya magana da yarenta. Arewacin India shine suka fi magana da yaren da muke kira Indiyanci a nan Najeriya, ma'ana Hindi, wanda na san a inda za ku zauna Hindi suke magana da shi. Amma jihohi irin su Maharashtra, Kerala da Karnataka, Goa Turanci suke yi, da other Gujarat suna Hindi su ma, amma all other jihohin gaskiya yaren su suke, kuma da shi suke karatu. Har ta tattara za ka iya PhD da yaren jihanka ba tare da ka je ko ina ba. Za ka je medical doctor ya baka prescription da yaren jiharsa da komai da komai, kuma a jihar yayi karatu. So da haka suna da wannan. Akwai climate wanda shi ne very important, one of the very important things da ya kamata ku sani. A yanzu kuna dosar India a lokacin da take shiga sanyi. Sanyi yana farawa daga November. Za ku ga za a yi sanyi mai tsanani daga December zuwa January. Kamar inda kuke.